Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar damfara kashi na 33 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Sakin baki kawai Janna ke yi tana bin sa da kallo, tana jin kanta kamar wata doluwa. Tana jin su Mira na yabanta kan basira da kaifin tunani, sai dai a yanzu a nan wajen ya sa ta raina wayanta, ta raina ƙoƙarinta, tana jin kanta kamar wata sakarya da bata san me take yi ba. Kar ki damu kanki da tunani, na yi matuƙar ganin ƙoƙarin ki ma, yanzu faɗa min me yasa kike bi na? Dan na san duk binciken da kike yi a kaina, na kuma san yadda kike bin duk wani motsina. Ba ni da wani dalili face na son ganin ka in maka godiya kan abin da ka yi min, sai dai ranar da ka faɗa min ka tsane ni yasa na sake shawara. Ba na son ɓata ranka, don haka ba zan bayyana kaina gare ka ba, sai dai kuma ina son zama kusa da kai. Hakan na sa ni farin ciki, shi ne na yanke shawarar na zama mai girki don ciki ma ɗaya daga cikin abu mafi mahimmanci ga rayuwar mutum shine ciki. Kallonta kawai yake yi kamar mai nazarinta, sai kuma ya kawar da kai tare da komawa ya kwanta kamar yadda yana sane shi dai yanzu ba duk da ciki ya yi ba, jikin kujerar yake kalla. Cikin sanyin jiki da tun ɗazu ya same ta, ta tashi zuwa ɗakinta ta kwanta, ta kasa daina mamaki ta kuma kasa daina jin kunyar basirarta da su Mira ke kwarzantawa, don yau kam ta tabbatar ba ta da ita. Can kuma sai ta tashi ta ɗauko wayarta ta kira Mira cikin al'ajabi har lokacin ta sanar da ita duk abin da ya faru. Ita kanta Mira kanta ya ɗaure, haka su Kamis duk suke tare gaba ɗaya a lokacin. Haka ta kashe wayar ta bar su baki buɗe, ta faɗa toilet ta yi wanka, wai ko za ta ji ƙarfin jikinta. Agogo ta kalla ta ga lokacin lunch ya yi, amma kunyar fita take ji. Ta daɗe a zaune kafin ta daure ta fita, sai ta sauke ajiyar zuciya ganin baya falon. Shaf shaf ta yi jollof ɗin spaghetti da ya ji kayan ganye sosai, ta haɗa mango juice ta kai dining ta ajiye tare da ruwa da sauran drinks ɗin. Tana cikin jerawa ya sako ƙasa hannunsa da fuskarsa da ruwa da alamun alwala ya don sallar azahar. Ƙasa ta sake yi da kanta har ya fice, sannan ta ɗago tana sauke ajiyar zuciya ta koma ɗaki ta sake kiran su Mira. Wannan karan Kamis ta kira, yana ɗaga suka gaisa tare da sake jinjina lamarin kafin ta ce su yi documenting duk wani abin da suka samu a kan binciken da suke yi. Ya tura mata ta mail, za ta miƙa su ga Rafiq don zuwa yanzu sun samu shaidu sosai. Shi ma kuma ta san ba za a rasa wani a wajen shi ba, daga nan za su yaɗa a social media, zai kuma miƙa wa kakansa. Ta kuma tabbatar za a ɗauki mataki. Cikin yarda da ita ya amsa da to, da kuma ta ce please ya sanar da Habib ya je garin Basra ya ɗauko Aslam, don wannan wata na kusan 6 ko 7 kenan yake can ba tare da su ba. Tana kashe wayar ta ajiye tana sauke numfashi tana fata Allah ya sa ƙarshen komai kenan, don mutanen da ke cikin document ɗin su Kamis abin sai ya jijjiga bawa. Manyan jigajigan ƙasa ne suke da hujjoji a kansu wajen taɓarɓarewar tsaro da duk wani arzikin ƙasar Barmaniya. Tana addu'a Allah ya sa ya hukunta su ya kuma kawo ƙarshen su. Landline ɗin ɗakin ta ne ya shiga kuka ta ɗauka, ƙirjinta yana bugu don ta san bayan shi babu mai kiranta. Ile kuwa ta ji yana faɗin ta zo ta yi serving ɗin shi. A hankali jiki a mace ta miƙe, yau ma dai ɗan kwalinta ya zame a kan gado, amma ba ta sani ba don ba iya wani sabawa ta yi da rufe kai ba. A haka ta ƙarasa ta shiga serving ɗin shi.
Shi kam tun da ta fito idanunsa ke kanta, yana sake kallon fuskarta cikakkiya. Duk da ya santa a hoto, amma a fili sai yake ganin kamar an ƙara mata kyau. Ga sassarƙan gashinta da yake reto a bayanta ta cikin ribon. Tana gamawa ta juya za ta tafi sai ya yi gyaran murya. Tana ɗagowa ya nuna mata seat, a ɗarare ta zauna. Shi kam ya ci gaba da cin abincinsa hankali kwance. Fuskar na lokacin a ɗaure take, babu ɗigon fara'a. Sai fa da ya ci kusan rabi sannan ya ɗago ya watsa mata idanuwansa masu lumshewa a kanta. Sai an miki ɗure tukuna za ki ci? Ɗagowa ta ta kalle shi, ya ɗage mata gira ɗaya yana tsire ta da ido. Da sauri ta janye nata, zuciyarta yana wani irin bugawa kamar za ta fice daga ƙirjinta ta fito. Abin da ba ta taɓa ji ba. A hankali ta zuba abincin da ɗan dama dama ba ta ci ba, kaɗan ta saka ta zuba juice ɗin ta ajiye a gefenta ta fara ci kaɗan kaɗan. Cokali biyu ta yi ya janye abincin gabansa ya tura mata plate ɗin ya ci gaba da cin nata a hankali. Fuska babu sauyi kamar bai yi wani abu ba. Da mamaki ta kalle shi, ganin ya yi fuska abinsa ya sa ta sa cokalin nasa ta fara ci, zuciyarta cike da wani iri kamar lokacin bugun zuciyarta ya ƙi saituwa. Suna gamawa ta kwashe kayan ta kai kicin ta koma gyaran wajen, shi kuma ya tashi ya koma sama. A falo ta zauna da ta gama ta shiga game a wayarta sai da aka yi la'asar sannan ta koma ɗaki ta yi wanka tare da gyara jikinta kasancewar ba ta sallah. Kamis ya kira ta ya sanar da ita ya tura mata komai, don haka ta janyo laptop ɗinta bayan ta kashe kiran. Kamar yadda ya faɗa kuwa komai ya haɗa, a hankali ta duba adadin mutanen su 29. Ta jinjina kai tare da tashi ta fito falo tana jiran shigowar Rafiq. Sai bayan magariba ya shigo, lokacin Aljanna ta gaji da zama ta koma ɗakinta. Sai da aka yi shayi ya fita zuwa masallaci sannan ta fito, ƙarfe 8 ya shigo da sallama. Ta amsa tare da gaishe shi, ya amsa a gajarce na neman haihuwa sama. Da sauri ta tsayar da shi tare da roƙon don Allah ya zauna, magana ce za su yi. Komawa ya zauna ɗin, ta ɗauki laptop ɗin ta ƙarasa wajen shi tare da miƙa mishi bayan ta buɗe mishi mail ɗin. A nutse ya karanta komai, jikinsa kuma ya sanyi ba don komai ba sai don ganin sunayen mutanen da bai tsammani ba, sai dai babu damar ƙaryatawa don komai da aka alaƙanta su da shi tafe yake da bayyananniyar hujjar da ba shi ba kowa ma ba zai iya ƙaryatawa ba. Ba ƙaramin damuwa ya shiga ba wadda har ta kasa ɓoyuwa ta bayyana kan fuskar shi. Zuba masa ido Jannatai har ya gama dubawa gaba ɗaya, ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Well done." Kawai murya can ƙasa ta ce, "Amma Rafiq, akwai wani abu da bai yi ba ne na ga fuskar ta canja?" Tsare ta da ido jin ta kira shi ta Hamma, ita kuma sai hakan ya ƙara ɗaure mata kai. Ko evidence ɗin ne ba su cika ba? Komai ya yi daidai, sunayen wasu mutanen ne ya bani mamaki ƙwarai. Gyaɗa kai ta yi cikin fahimta kafin ta ce, "Abinci yana kan dining." Kamar yadda suka tsara kuwa haka ne ya faru. Suka saki a media da wasu account kusan guda bakwai, kuma Rafiq ya yi printing komai a paper ya haɗa cikakken fayil ya kai wajen Baba Alhaji. Ranar shi kansa Baba Alhaji sai da ya ji duniya ta yi masa zafi, tsananin mamakin ganin sunayen da bai taɓa zato ba ko kuma ko tunani ba a cikin ƙazantaccen aiki ko a mafarki kuwa. Sai dai ya suka iya, ƙaddara ce, haka suka haƙura suka kuma ci gaba da shirye-shiryensu ba tare da sun bari kowa ya sani ba. Kasancewar babba kuma uba a cikin ƙasa, sananne ɗan kasuwa kuma mai kuɗi da sunansa da na family ɗinsa ya shahara a duniya, ya sa ba tare da ɓata lokaci ba Baba Alhaji ya samu abin da yake so ya kuma buƙata. Rana ɗaya kawai aka dinga jin jiniya iri-iri, Motocin sojoji da jiragen su na ƙasashe daban-daban suka yi wa Barmaniya ƙawanya. Kafin ka ce me ƙasa ta ruɗe, ga kes ɗin abin da ke yawo a midiya, ga kuma wannan jami'an ƙasashe da ke tururuwar shigowa ƙasar Barmaniya kamar wanda za su je yaƙin ƙasa da ƙasa. Hankalin mutane bai kwanta ba sai da suka ja adalci waɗannan jami'an suka zo tabbatarwa a yi ga masu laifi, don da yawansu laifinsu ba ga iya ƙasar Barmaniya tsaya ba, har da ƙasashensu. Ai ba ɓata lokaci kuwa aka cafke shugaban ƙasar Barmaniya na lokacin, ministan kuɗi, ministan man fetur, ministan tsaro, fiye ɗin shugaban ƙasa da surukin shi. Gwamnoni huɗu, 'yan majalisu tarayya guda biyar, shugaban sojoji baki ɗaya da mataimakinsa, ministan ilimi tare da babban ɗansa, sanatoci bakwai, shugaban 'yan sanda baki ɗaya, sai kuma wanda ya girgiza jama'a baki ɗaya, ba wai iya Sanda family ba, wato Nas da oga kwata-kwata, wato Daddy. Hankalin Sanda family ba ƙaramin tashi ya ba tun bare familin Daddy. ‘Ya'yansa gaba ɗaya sai suma suke yi, ita kuwa Momi tun da suman farko da ta yi ba ta farka ba ta shiga doguwar suma. Wannan ya kuma dugunzuma hankalin su Zinira. Suna ji suna gani aka kama su Daddy, aka samu da ƙyar yana shirin guduwa ya bar ƙasar. A kuma take aka yanke musu hukunci ba jinkiri. Laifi na su Daddy ya yi yawan da ba za a iya musu sassauci ba, shi ya sa aka yanke musu hukunci ta hanyar rataya. Su 19 ne, duk wani babban laifi da kuka sani akwai su a ciki. Satar yara suna siyarwa, kidnapping su karɓi kuɗi, safarar miyagun ƙwayoyi, safarar makamai, tada ƙayar baya, cin kuɗin gwamnati, abu mafi muni suna cikin ƙungiyar asiri wanda Daddy yake da babban matsayi a matsayin mataimakin shugaba baki ɗaya. A ranar ba a kwana ba aka zartarwa da su Daddy hukuncinsu, suna kuka suna roƙon rayuwarsu amma ba a saurare su ba. Asali ma sojojin ƙasar Koriya marasa imani su suka ƙaddamar da hukuncin. Ba Baba Alhaji ba, hatta Rafiq sai da ya kwanta da zazzaɓi mai zafi saboda damuwa da tashin hankali. Baba Alhaji kuwa jininsa ya yi mugun hawan da aka dinga banka masa allurorin bacci don a samu ya sauka. Ragowar goman kuwa kashe su aka yi ta hanyar harbi da bindiga. Gwamnati kuwa ta ɗauki nauyin duk iyalan mamatan, aka shiga shirin naɗin sabon shugaban ƙasa. Duk yadda Abu ya so gujewa ba su biye mishi ba, aka naɗa shi sabon shugaban ƙasar Barmaniya. Manyan ƙasa zuwa talakawa kowa ya yarda, babu sauran ja-in-ja don sun yarda sun aminta da nagartar Abu. Sai da komai ya daidaita tsayin kwana 3 kafin jiragen sojojin ƙasashen suka koma ƙasarsu suka bar Barmaniya. Tsayin wannan kwanakin Janna ta yi su ne tana kula da Rafiq da take kira, amma Rafiq abin ya taɓa shi matuƙa. Haka kuma bai taɓa tsammanin ko da wasa Daddy zai shiga irin waɗannan lamari ba. A yanzu kam ya yarda mutum ba abin yarda ba ne, haka kuma babu wanda ya san zuciyar bawa face Ubangijinsa. Wayarsa da ke ajiye a kan bedside drawer ne ya ɗauki sassanyen ringing daidai lokacin da Janna take shigowa riƙe da ƙaramin tire ɗin da ta taho masa da kofi da ke gaban gadon ta aje, sannan ta ƙarasa ta ɗauki wayar. Ganin sunan Baba Alhaji ya sa ta saka sifika ta ajiye mishi a gefensa, ta nemi waje kan durowa ɗin ta zauna. Za a yi emergency meeting a Sanda Family Hall ƙarfe 1 na rana, ka tabbata ka zo da wuri. Insha Allah, Rafiq ya ce yana lumshe idonsa daga kallon Janna da yake yi, tsananin tausayinta yake ji. In ya kalle ta ji yake kamar ya fashe da kuka. Mutane ba su da mutunci.
Mutane sun zama shaiɗanu. Ya tabbata haƙƙin yarinyar nan da iyayenta ba zai taɓa barin azzaluman can su huta ba, ko da kuwa na sakan ɗaya ne. Ganin kallon da yake mata ya ƙi ƙarewa ya sa ta sunkuyar da kai, sai kuma ta tashi ta ɗauko tea ɗin. A hankali ta ɗan zauna gefen gadon ta miƙa mishi. Sai da ya miƙe zaune da kwancen da yake yana ɗan dafe kansa da ke sara mishi, sannan ya karɓi kofin tin. Ita kuma yana amsa ta kai hannu kan goshinsa, zafin da ta ji da kuma yadda jijiyoyin kansa suka yi burɗin-burɗin ya sa ta gane har yanzu dai ciwon kan ne yake nan bai rabu da shi ba. Haɗe rai ya kautar da kanshi, ba na ce ki daina taɓa ni ba, amma ni ai ba taɓa ka ne ba, kawai dai na ji yanayin zafin jikinka ne, ta faɗa tana ɗan tura baki kaɗan. Jijjiga kai yayi ya shiga shan shayin duk da da zafi, amma haka yake shan sa, dama kuma mai zafin ya ci mata. Yana gama sha ya ga hannunta na miƙa masa magani, ya matsa fuska yayi tare da kau da kai gefe. Da sauri ta koma ɓangaren da ya juya tare da sake miƙa mashi, nan ma juyawa ya, haka suka dinga yi kafin ta gaji ta zauna tana haɗe rai. To wallahi na gaji Hamma, zan kira Baba Alhaji na faɗa mishi baka da lafiya. Ka ce kar a faɗa kowa kuma ka ƙi shan magani, to me kake so? Ni sa'anki ne? Ya faɗa yana ɗaura fuska take ya koma mata RMK ba Hamma Rafiq ba na kwana 2 da yake sakar mata fuska. Da sauri ta girgiza kanta idanunta na cika da hawaye, ta ja baya a hankali ta zube magungunan a kan tire ɗin da tare da ɗauka ta juya za ta fita a saliɓe hawaye na gangarowa. Rafiq ya runtse ido cikin rashin jin daɗin ganin tana kuka, shi fa baya son kuka. Nan da nan ake cin galabarsa in dai za a yi masa kuka, musamman kuma na mace. In ya ga mace tana kuka sai ya ji kamar umminsa ce, duk sai hankalinsa ya biya tashi. Ba ni na sha. Da sauri ta juyo ta dawo ta ɗauka tare da miƙa mashi, sai da ya ƙanƙame idanunsa sannan ya watsa maganin ya bi shi da ruwa da sauri. Baya son magani ko kaɗan, ko ƙamshinsa ya ji yanzun nan zuciyarsa za ta fara tashi, balle kuma a ce ya sha. Shi yasa in yana ciwo sai dai a yi masa allura amma ban da magani. Yana buɗe idonsa suka faɗa cikin nata da take kallon fuskarsa da su. Ya watsa mata hararar da ta sa ta rufe bakinta tana ‘yar dariya kaɗan. Sai ta ɗauki tire ɗin da sauri ta nufi ƙofa tana faɗin, saura minti 30 lokacin meeting ɗinku ya yi fa Hamma. Ki shirya tare za mu je. Amma makance ta juyo ita kuma mai haɗinta da meeting ɗin familin su da zai ci tare za su je, sai dai kallon da ya mata ya sa ba ta iya tambayarsa ba ta juya ta fita. Shi ma tashi ya fada toilet don yin wanka sosai ya ji daɗin jikin shi da ruwan ɗumin da ta haɗa mishi. Ya ƙaraso a hankali cikin rashin ƙwarin jiki irin na mai zazzaɓi ya zauna a gaban miro ya shiga shafe-shafensa kusan awa ɗaya sannan ya gama da gaban miro ya wuce closet. Ƙarewa kayansa kallo ya yi gaba ɗaya ya sauke ƙwayar idonsa kan manyan kayan shi da suka jibge kamar mai shirin buɗe shafi guda. Shi ba ma abocin saka manyan kaya ba ne don yana da jin zafi. Ya fi ganewa ƙananan kayan da zai sha iska sosai, abin da shi ya sa ko da yaushe rigarsa t-shirt ce da jeans kala-kala. Haka kawai ya samu kansa da zaro wasu kaya na wani tsadaddan yadin Filtex ruwan makuba waɗanda da gani babu tambaya za ka fahimci masu matuƙar daraja ne a inda ake amfani da su. Ba ƙaramin karɓarsa kayan suka yi ba, suka sake fito da kyansa. Ƙafarsa kuwa baƙin takalmi ya ɗauka samfuri mai kyau wanda Italian leda ce mai kyau ya sanya. Agogon hannunsa na gold Jaguar ne special edition ya gyara wa zama Tare da ɗagowa ya dubi kansa a madubi. Idan kana neman haɗuwa a rayuwa, to ka gama samun shi a wajen Rafiq Muhammad Kamal Sanda. Gashi mutum cikakke kuma ya iya kwalliya. A hankali ya juya ya fita daga ɗakin ba tare da ya saka hula ba, domin shi baya son sa hula. Rashin son zafinsa baya iya ɗaukan hula, ko ya saka ma ba ta jimawa za ka neme ta a kan shi ka rasa. Tun da ya fara saukowa daga sama ƙamshinsa ya mamaye ilahirin ɗakin gaba ɗaya, wani irin kyau da kwarjini. Tun da ya fara takowa falon gaba ɗaya ƙamshinsa ya mamaye ilahirin falon, wani irin kyau da kwarjini da Allah ya azurta wannan bawan Allah. Tare da iya wankansa ya sa mata da yawa suka fola mishi ba tare da sun shirya ba. Cikin nutsuwa da tako na ƙasaita har ya shigo falon, a kan sofa ya hango ta, ta zauna tana danna waya, gaba ɗaya hankalinta na kan wayar kamar ba ta jin zuwansa. Al'amarin da ya sa shi kam tun da ya fara sakowa ya sace gaba ɗaya nutsuwar da ya kwashe duk wani karsashi da kuzarinta. Ya ɗauki hankalinta ya tafi da shi can da nisa cikin tunani kafin ta yi nasarar ƙwato kanta. Ba za ta iya barin wannan wankan ya tafi haka ba, dole tana buƙatar ta dinga ganin shi a cikin wannan shigar sa'i da lokaci. Wannan ya sa kaikaice ba tare da ya lura ba ta yi masa hotuna biyu zafafa, gaba ɗaya hankalinsa na kan agogon hannunsa da yake duba lokaci. Wannan ya sa hoton ya ba da wani irin style mai kyau. Shi ne fa ta tsirawa wayar ido tana kallo tare da zooming ɗin shi. Ya haɗu haɗuwa sosai, tun a can shekaru 10 baya take mamakin irin kyawunsa, take kuma kasa daina kallon shi. Balle yanzu da ya kuma fiƙewa kamar wanda aka yi wa wankan inji. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.